Yanzu haka muna harabar masallacin Imamuna Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi radiyallahu anhu. A yau ne ake gabatar da khatama da aka sani ko aka saba yi shekara-shekara. A yanzu haka mutane suna ta bulbulowa daga sassa daban-daban na faɗin jiha da ma wajen jiha.
Kamar yadda kowa ya sani, a bisa al'adar ɗariƙun sufaye, suna mayar da hankali akan yawaita ibadu, musamman bayan sun gama ayyukansu na farilla, sukan ƙarfafa ayyukan nafilfili. Hakan ce ta sa aka ƙirƙiri wannan khatima wacce take cikin koyarwar Maulanmu Sheikh Ibrahim, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan khatima kuma an ɗauko asalinta ne daga Madinatu Shehu Ibrahim, a inda Sheikh Ahmad Abul Fatihi ya assasa ta a nan garin Maiduguri. Akan yi ta ne a cikin ranakun goman ƙarshe na watan Ramadana domin karɓar adadi Ƙur'ani da salatai da tasbihai, a haɗa su guri guda, a wuni ana karance-karance, sannan a zo a haɗa adadin kuma a yi addu'o'i da fatan alkhairi ga ƙasa da ma duniyar musulunci baki ɗaya. Wannan aiki na haɗa adadin khatama da ake yi na harhaɗawa daga sassa na ƙasar Najeriya da ma wajen Najeriya, wanda hakan yana ba da damar kowa ya kawo adadinsa daga inda yake, a tattara su, a yi lissafi, sannan a gaya wa al'umma cewa an samu adadi kaza izuwa wani adadi kaza. Yayin da aka samu adadin saukar Ƙur'ani 10,000, sai a gaya wa al'umma cewa to wannan shekara an samu adadin Ƙur'ani 10,000, Hasbunallahu an samu adadi kaza, Salatul Fati shi ma an samu adadi kaza, da dukkan yawancin zikire-zikiren da ake ba da adadinsu, sai kuma a zo a yi addu'o'i na baki ɗaya.
Ranan tara wa'annan abubuwan ne, to shi sa sai zamanto yau ranan hatama. Ma'ana yau ne ake kawo adadi. Duk wanda ya kawo adadi yau zuwa gobe, to na abin da ya yi shekarar da ya wuce ne. Yanzu kamar mu za mu dasa kuma addu'a ta zuwa shekara mai zuwa. Wannan fa addu'ar da ake yin ta ba fa addu'ar mu ta private a ciki. A'a, muna yin ta ne cewa yadda Shehu ya ga dama ya yi da ita. Mun tarar da shi yana yi, mu ma muna yi kamar yadda yake yi, yadda ya ga dama ya kai ta ya zuba ta. Amma babban abin da muka je yake faɗa, yana yin ta ne saboda Allah ya ba wa ƙasar nan lafiya, ya ba wa ƙasar nan zama lafiya, ya ba mutanen ƙasar nan lafiya, kuma ya sa musulunci da musulmai su ɗaukaka. To mu ma akan hakan da muka ci gaba.
Allah cikin ikonsa, wannan al'amari tun daga fara shi har ya zuwa yanzu ana ta samun karɓuwarsa da kuma ci gabansa a ƙasar Najeriya, yayin da dubban al'ummatai suke zuwa daga ƙasashe na kowane ɓangare domin halartar wannan addu'a, su ma su sanya albarka, sannan su ma su sami albarka a cikin wannan taro mai albarka. Tun bayan wafatin Maulanmu Sheikh Ahmad Abul Fatihi, khalifansa ya ci gaba da gudanar da wannan shirye-shirye, don haka wannan abin ya zama kamar gado a cikin ayyukan alkhairi wanda Sheikh Ahmad Abul Fatihi ya bari a zawiyarsa, tare da fatan Allah ya amsa mana dukkan ibadunmu da aka gudanar na addu'o'i na wannan khatima.
Allah ka ƙara mana lafiya. Al'umman manzon Allah hususan tamu da masoyan Allah, ‘yan kasuwa Allah ka buɗa musu a kasuwanci. Manoma Allah ka sa albarka a ƙasarsu. Masu kiwo Allah ka sa albarka a dabbobinsu. Malamansu Allah ka ƙara musu ilimi, ka ƙara musu fatahi. Ma'aikata Allah ka ƙara musu ɗaukaka a wajen aikinsu. Yaranmu da suke jarrabawa a halin yanzu, Allah ka ba su nasara a jarrabawa.
Taku Baraka Ahmad Tijjani daga Batijjaniya TV a cikin shirin daga Madinatu Yarwa a jihar Borno, Najeriya.